To da wannan ne za ku gane gaskiyar maganar malaman hadisi, musamman muhakkikai daga cikinsu, waɗanda ke cewa duk abin da za a karantar da mu falalar shi, a tabbatar da cewa abin ya inganta, falalar ita kanta ta inganta. Domin ita kanta sanin falalar, idan ba daga Allah bane, ba daga Annabi bane, ya aka gane falalar wannan abu? Don an samu wasu malamai ne suna cewa babu laifi in abu ya tabbata, to wani ko wata falala ta wannan abu da ta zo a cikin wani hadisi da bai inganta ba, in dai hadisin raunin shi ba ya cika tsanani ba ne, kuma shi asalin abin ya tabbata, to babu laifi. Kamar irin nan suke magana cewa ai kaga alwala dai ta tabbata Qur'ani da sunna, babu shakka a kai. To sai su ce to duk wani hadisi da za a samu wanda zai magana akan falala alwala, to ko da bai inganta ba, in dai rashin ingancin ba ya tsanani ba ne, in dai ba an ce da'ifin jiddan ba, to za a iya wa'azi da shi. Amma wannan kuskure ne. An fahimta jama'a? Ka karanta muƙaddimar Tamamul Minna da muƙaddimar wannan littafi da na kawo, a Targhib wa Tarhib, Sahihu Targhib wa Tarhib, duk Malam Muhammad Nasiruddin ya bayyana abubuwan nan. Don haka gaskiya wannan littafin yana daga cikin abin da ya ƙara birge ni da shi, na ga dacewa da cancantar mu karanta shi, kuma in zai yi mu haddace shi, a haddatar da yara, musamman matasa. Matasa daga cikin ku su haddace shi. Mu zo wani lokaci har a ƙulla musabaka ta haddashi, a aje kyaututtuka. Ba abin da ya hana an haddace Bukhari, mai hada za a haddace wani? An haddace Riyadus Salihin, an haddace Bulugul Maram, balle wannan. Ina fata an gane. Waye san wane ne zai yi? Allah maɗaukakin sarki ya taimaka mana.